Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon wani darasi. A wannan darasin zan yi magana ne akan physics, ko kuma in ce za mu yi bayani ne akan physics. Wannan shine darasin farko akan physics. Don haka idan aka ce physics, ana nufin is study of matter and energy a taƙaice kenan. Kamar yadda muka sani, kimiyya da yana, ko kuma in ce kimiyya ilimi ce da ke gwada ababen da muke gani, ko kuma in ce ababen da suke natural things a taƙaice kenan. To, idan mun koma ta ɓangaren mu na physics, physics ma dai yana gwaje-gwaje. Don haka shi yasa a darasin nan za mu fara da darasin gwaji, ko kuma darasin da ake nuna yadda ake yin gwaji. Wannan yana ɗaya daga cikin topic ɗin da ake farawa da su idan aka ce physics. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, idan aka ce gwaji shine measurement. Idan muka ce measurement, muna nufin gwaji, ko kuma in ce awo. To, abun tambayar a nan shine menene za mu yi gwaji a kansu ɗin, ko kuma me za mu gwada ɗin? Wannan zai kai mu ga abun da ake nufi da quantity, ko kuma abun da ake ce masa quantity. Idan aka ce quantity, ana nufin adadi. Ma'ana kafin ka yi gwaji kana buƙatan abun da za ka gwada ɗin. In ka gwada sai ka samu wani adadi. Wannan abun da za ka gwada ɗin ana gaya mishi quantity, ko kuma wani lokaci physical quantity. Sannan idan muka samu abun da za mu gwada ɗin, muna buƙatan mu samo abun da za mu yi awo da shi, ma'ana ma'auni. Wannan kuma shine unit. Don haka abun da za mu koya a topic namu mai suna measurement shine za mu koyi menene quantity, sannan kuma menene unit. Shi wannan quantity da kuma unit sun kasu gida biyu, ko kuma in ce quantity da unit ya kasu gida biyu. Na farko akwai fundamental, sannan na biyu akwai derived. Idan muka fara da fundamental, idan aka ce fundamental ana nufin abun da yake tushe, ko kuma in ce na asali. Don haka idan na ce fundamental quantities, ina nufin quantities na asali ko kuma na tushe. Haka kuma idan na ce fundamental unit, ina nufin unit na asali ko kuma na tushe. To, su wane ne ababen da suke a na tushe, ko kuma da muka ce quantity a matsayin adadi ko kuma in ce yawa, aka ce fundamental quantities kuma ana nufin adadi ko kuma yawa da suke na asali ko kuma in ce na tushe. Menene misalin waɗannan? Misalin su shine length. Idan aka ce length, ana nufin tsawo ko kuma nisa. Misalin nisa ko kuma tsawo shine kamar a ce Abuja zuwa Lagos, tsakanin nan akwai nisa. Sannan a ce Abuja zuwa Kano, duka waɗannan tsakanin nan za mu kira su da length, ma'ana nisa. Sannan length ba wai yana nufin tsakanin garuruwa ne ba, ma'ana ba wai yana nufin nisan tsakanin garuruwa ne ba, yana nufin nisan, ko a ce tsawonka daga ƙasa zuwa inda kanka yake, ko kuma saitin inda kanka yake. Wannan nisan da ke tsakani za mu kira shi da length. Ashe length ya kasu kashi biyu, ko kuma in ce za mu iya cewa akwai horizontal length wanda yake a kwance, horizontal, kamar yadda muka yi bayani a darasin da ya gabata. Sannan kuma akwai vertical length wanda ya tashi sama. Shi length ba ruwan shi ko ta ina ne, kai dai kawai a gwada a samu wannan adadi da ake buƙata na nisa. Wannan length kenan. Sai mu je na gaba, shine mass. Idan aka ce mass, ana nufin nauyi ko kuma yawan abu a wuri ɗaya. Misali, idan ka auna kilogram 1 na hatsi, wannan kilogram ɗin za mu kira shi da nauyi, ko kuma in ce mass. Sannan cikin ababen da ake aunawa, ko kuma in ce cikin quantities, ko kuma in ce fundamental quantities, akwai time. Time shine lokaci. Ana gwada lokaci. Waɗannan suna ɗaya daga cikin fundamental quantities da aka fara sani waɗanda suke a 'yan asali. Sannan su waɗannan fundamental quantities ɗin da muka faɗa ɗin nan suna da unit nasu. Ma'ana idan muka ce length ɗin nan, akwai abun da ake awon wannan length ɗin da shi. Idan ban manta ba, za a iya gwada a nisan tsakanin gari da gari da kilomita. Sannan kuma za a iya gwada tsawon mutum da mita, ko kuma in ce centimeter. So waɗannan ababen da ake gwada wannan tsawon abu da shi, wannan abun da za a zo a ƙara a ƙarshe bayan an gwada wani abu. Misali, idan an gwada goman tsawo, sai a ƙare da ko kilomita ko centimeter. Wannan centimeter da kuma kilomita da ake ƙarewa ko kuma da ake sawa a gaban wannan adadi shine ake gaya mishi unit. Don haka shi wannan length, unit nashi shine mita, wanda za ka iya yin abbreviation, ma'ana za ka iya ɗaukan M kaɗai ya zauna a matsayin mitan nan. Ma'ana in na sa M kaɗai, yana nufin mita. Haka kuma idan muka zo wurin kilogram, nauyi, Shi wannan nauyi, yadda ake awonsa shine ana awon ne da kilo. Ma'ana, akwai wani adadin nauyin da aka bar shi aka ce wannan nauyin kullum muka auna abu kamansa za a kira shi kilogram. Har yanzu kuma akwai time. Time shi kuma ana auna shi ne a seconds. Ana amfani da seconds gurin gane lokaci, kamar misali seconds nawa ne suka rage, seconds nawa aka yi da sauransu. Idan na mana bayanin menene wannan unit yake dalla-dalla, sai in ce abun da ake nufi da unit shine abun da ake awon wani abu da shi, ko kuma in ce ma'auni. Kamar misali yanzu mu yadda muke amfani da shi unit shine kamar in ka je kasuwa sai ka ce a baka mudun gyaɗa ko kuma mudun hatsi. Wannan mudun da ka sa hatsi yana matsayin quantity ne. Wannan mudun da ka ƙara kuma yana nufin unit. Ma'ana, za ka iya dawowa da gyaɗa sai ka ce ai wannan mudu 10 ne. Mudun nan ma'auni ne, amma da ka dawo da shi kaga baka dawo da ma'auni a cikin abun da ka dawo da wannan gyaɗa ba, amma duk da haka ka ce mudu 10. Me yasa? Kana so wanda kake gayawa ya gane yawan wannan gyaɗan, sai ka masa misali ko kuma sai ka masa magana ta amfani da wannan mudu, ko kuma in ce sai ka masa bayanin yawan gyaɗan nan ta amfani da abun da aka auna maka wannan gyaɗa da shi a kasuwan kenan. Hakan zai sa shi mai sauraron ka ya gane adadin yawan gyaɗan da ka sayo ko kuma ka zo da shi. Haka kuma ka san zai bambanta da a ce ka ce mishi mudu 20 ne ko mudu 30. Haka kuma ka ce rabin mudu ne. Duka dai shi wanda kake gayawa zai gane kai ashe abun yana da yawa ne ko kaɗan. Ashe kenan wannan quantity gyaɗa kenan wanda yana buƙatan a bayan an gwada sa, misali mu ce 10, ana buƙatan a faɗi goman nan na menene. In goman gyaɗa ne, mun ji an samu quantity kenan. Sannan ana buƙatan a ji wani irin abu ne aka auna har aka samu wannan goman. Shin kana maganan buhu 10 ne? Ma'ana na ce gyaɗa 10. Idan na yi shiru a haka ban ba da cikakken bayani ba, ina buƙatan in sa unit domin in gaya maka ya yanayin abun yake. Ma'ana idan na ce gyaɗa 10 sai na ce maka buhu, kaga an samu, ka san wani irin adadi nake magana. Sai kuma na ce maka a'a, kwano ne fa goman, ma'ana goman kwanon gyaɗa, ko kuma in ce kwano 10 na gyaɗa. Kaga ka gane me nake nufi, ko kuma in ce mota 10 na gyaɗa. Duka dai za ka gane adadin wannan da nake magana na gyaɗa. Wannan na mana amfani da gyaɗa kenan, abun da muke yi ko kuma muke amfani da shi yau da gobe. To in mun zo ta ɓangaren wannan mita, shi kuma ba lallai ne ma a ce wani ya taɓa gwada mita ba. Duk da cewa kai baka amfani da shi, amma kamar yadda kake amfani da wannan mudu gurin nuna yawan hatsi ko kuma yawan gyaɗa a nan, haka su ma ko kuma mutane ko kuma 'yan kimiyya suna amfani da wannan mita gurin gwada nisa. Kamar yadda ka ware adadin yawan gyaɗa wanda ka kira shi a mudu, ko kuma in ce duk gyaɗan da ya cika wannan abun awo ya zama mudu. Haka su ma sun ajiye wani tsawo wanda duk wani abun da ya kai wannan tsawo za a kira shi da mita. Kamar yadda kai ma duk wani yawan hatsi ko gyaɗan da ya cika wannan abun awo za ka kira shi da mudu. Haka kuma in mun gangara a nauyi, ma'ana gurin mass kenan. Su ma mass suka ajiye duk wani adadin nauyin da ya kai kaza za a kira shi da kilogram 1. Haka kuma muka zo gurin lokaci, aka sa shi ma duk wani adadin daɗewan da ya kai haka za a kira shi da seconds 1. Don haka idan ka zo kai daɗewa sai a duba irin waɗannan daɗe-daɗewan nan nawa ka yi, sai a ce a seconds kaza ya yi a wurin nan. Don haka wannan seconds ɗin da aka sa a ƙarshen bayan adadin da aka faɗa shine ake gayawa unit. Haka kuma idan an gwada abu aka samu nauyinsa ya kai wani mataki ko kuma ya kai wani adadi, za a ƙara unit domin a nuna wani irin abun awo ne aka gwada wannan. Misali idan ka zo sai aka gwada kilogram 10, wannan kilogram yana matsayin unit, 10 kuma yana matsayin wannan quantity ko kuma in ce wannan adadi. Sannan kuma idan aka gwada mita 10, wannan 10 yana matsayin adadin wannan nisa, sannan kuma unit ɗin kuma yana nuna da wani irin ma'auni ne aka auna wannan nisa. Ashe kenan wannan in mun duba yana ɗauke da cikakken bayani, ma'ana an auna da ma'auni kaza kuma ga adadin da aka samu, an yi bayani cikakke. Amma misali yanzu sai ka ɓata ko kuma sai baka sa mita ba, sai ka ce goman kawai, baka sa mita ba, baka ba da cikakken bayani ba. Sannan kuma abu na gaba da za mu koya shine bayan an sa wannan unit, Ba koyaushe ne ake awo da abu ɗaya ba. Misali, kamar yadda muka zo gurin awon gyaɗa, sai na ce maka ana iya ce maka wana kwano 10, sannan za a iya ce maka buhu 10 ko kuma mota 10. A nan mun duba da kyau, abun awo na farko da na yi amfani da shi, na yi amfani da kwano ko kuma in ce mudu, sai na ce kwano, sannan kuma na zo na ce 10, amma nan kuma sai na zo na ce buhu. Ashe kenan ya nuna kenan zan iya awo da kwano, sannan kuma zan iya awo da buhu. Haka kuma zan iya zuwa in ce ai goman nan motoci nake nufi, ma'ana ina nufin mota 10 na gyaɗa. Ashe kenan zan iya awo da kwano, zan iya awo da buhu, zan iya awo da mota ko kuma in ce motoci. In mun duba za mu ga cewa mun yi awo ta har abu guda uku, amma duk da hakan zai sa ka gane adadin wannan ko kuma adadin yawan wannan gyaɗa da nake magana a kai. Haka in mun zo ɓangaren length, ma'ana tsawo, shi ma in ka tashi gwada shi, ba wai za ka tashi gwajin ne kaɗai da za ka yi amfani da mita ne kaɗai ba, za ka yi amfani da ababen gwaji fiye da ɗaya. Misali, za ka yi amfani da milimita wanda dubunsa shine mita 1, sannan kuma akwai centimeter wanda ɗarin shi shine mita 1, sannan kuma akwai kilomita wanda ya kai mita 1000. Sannan kuma in mun zo ɓangaren lokaci, shi ma time, ana awon shi ne da seconds, sannan akwai milliseconds wanda yake nufin a dubunsa shine second 1, sannan kuma akwai second ɗin wanda shine wanda muke magana a kai ko kuma shine wanda ake bayarwa a matsayin standard. Sannan kuma akwai minute wanda yake nufin second ɗin nan guda 60, sannan kuma akwai hour wanda yake nufin wannan mintuna kuma su kuma su zama 60, ma'ana seconds 3,600 kenan. Sannan kuma akwai kwana, shine wanda yake awa kuma 24, sannan kuma dai a sati wanda yake kwana 7, haka haka dai har izuwa shekara da sauransu. Ashe kenan in mun tashi gwada lokaci za mu iya gwada shi da second ko awa ko minute ko millisecond ko kuma kwana ko sati ko shekara. Ashe idan na ce shekara ɗaya, abun da nake gwaji a nan ina gwajin time ne. Don haka ina fatan yanzu mun fahimci menene ake nufi da unit, sannan mun fahimci menene ake nufi da quantity. Amma idan baka fahimta ba, kada ka ji komai, ka mana tambaya a comment ƙarƙashin wannan darasi ko kuma ka tura mana saƙon email a mynewscienceschool@gmail.com. Waɗannan guda ukun nan suna ɗaya daga cikin muhimman fundamental quantity, sannan kuma waɗannan unit ɗin su suna ɗaya daga cikin muhimman fundamental unit. Ma'ana duk inda aka samu unit yana manne ne da quantity. Kamar yadda muka samu meter yana manne da length, sannan muka samu second yana manne da time, sannan muka samu kilogram wanda yake manne da mass. Sannan wasu misalan na fundamental quantity su ne kamar haka. Na farko akwai electric current wanda shine quantity, sannan ampere shine unit nashi. Sannan akwai temperature wanda shi kuma unit nashi shine Kelvin. Bayan mun fahimci menene unit, yanzu kuma za mu yi magana akan SI unit, ma'ana System International Unit. Waɗannan System International abun da ake nufi wato haɗin kan duniya ne akan wasu unit wanda za a yi amfani da su duk inda ka je a faɗin duniya. To me ya kawo wannan shine yanzu haka da kake sauraro na, da na ce mudu 5 ko kuma da na ce mudu 10 na gyaɗa ko kuma in ce maka lita 5 ko na ruwa ko kuma mai, ka gane adadi, wani irin adadi nake magana ko kuma ya yawan abu. Misali yanzu sai na ce maka ai ba za ka iya shan jarka ɗaya na ruwa ba. Ba na tare da kai, ba ka ga ruwan ba, amma kuma ka san ba za ka iya shanyewan ba. Kuma ni ma ban gan ka ba, amma na san in dai kana kamar yadda nake mutum ba tare da an samu wasu abubuwan mamaki tattare da kai ba, ba za ka iya shan wannan galan ba. Me yasa na yi wannan lissafin ko kuma me yasa na yi irin wannan kwatance? Na yi kwatancen nan ne don ka san menene galan kuma ka san menene mutum. Sannan na san menene galan kuma na san menene mutum. Irin wanda na sani irinsa ka sani. Ashe kenan duk inda kake idan na yi kwatance da irin waɗannan za ka gane me nake nufi. Sannan idan na ce ba za ka iya shanye wannan ba, za ka gane ba za ka iya shanye wannan ba ne. In kuma za ka iya, za ka gane duk dai abin da nake nufi. Mun samu fahimta ne tsakanin ni da kai dalili da mun san quantity da kuma unit ɗin. Don haka samun unit ɗaya da za mu yi amfani da shi ko kuma da muke amfani da shi ni da kai zai sa mu iya kasuwanci ba tare da mun samu matsala ba. Kamar misali zan ce ai yanzu litan mai 200 ne. Ka san menene litan mai?
Sannan na san menene litan mai, duka kuma ɗaya muka sani, ba daban-daban ba. To amma misali sai na zo na ce ƙwaryar ruwa. In na ce ƙwarya, za ka dinga tunani kan cewa wani iri ne ko kuma wani irin adadi ne nake nufi da wannan ƙwarya kan. Kai kan ƙwaryan da yake wurin ka ma tukuna sun kai biyu, waɗanda akwai ƙarami, babba kaɗan, sannan akwai wanda ya fi su. Sai ka ga ba za a samu jituwa tsakaninmu ba, ko kuma ba za a samu fahimta mai kyau wanda za ta iya gina wani abun da ya kama da kasuwanci tsakaninmu ba. Me yasa? Shi ne duk kwatancin da na yi ba zai zo daidai da yadda kai za ka ɗauki abun ba. Don haka ashe idan za mu yi kasuwanci a tsakaninmu, muna buƙatar mu ta magana akan abun da yake ɗaya wanda na san shi, kai ma ka san shi. Ashe kenan idan muka yanke shawaran akan mu rinƙa amfani da wannan ƙore, zai zama duk ran da muka haɗu da kai sai mu ce to daga yau ga ƙwaryan da za mu riƙa amfani da shi. Idan na ce ka bani ƙwarya biyu, wannan ƙwaryar nake magana, ba wai ɗayan nan babba ba ko kuma ƙaramin nan ba. Haka ne ma sai in ɗauka a bisa haka. Wannan ƙwaryan ya zama abun da za mu riƙa amfani da shi, ko kuma ƙwaryan da za mu riƙa amfani da shi ni da kai. Ma'ana za mu riƙa amfani da shi dukanmu ta yadda kai ka san shi, na san shi. Ma'ana sanayya kuma mu sa hannu a bisa cewa za mu riƙa yi tsakanin mu biyu ɗin ya zama unit ɗin wanda kowa ya yarda da shi. To shi ma System International Unit yana ɗaya daga cikin unit ɗin da duniya suka haɗu a kai, waɗanda suka ce to duk inda aka ga wannan ga adadin ko kuma ga iya yawan abun da ake nufi da wannan. Shi yasa idan ka ce mita, duk inda ka je a duniya mita mita ne. Sannan duk inda ka je a duniya kilogram kilogram ne. Haka duk inda ka je a duniya idan ka ce second, shi ma wannan second ɗin yana second irin wanda ka sani ɗin. Wanda hakan zai iya ba da dama idan ana ma kwatancen abu a ce ai mutum ne mai nauyin kilogram 150, kawai za ka gane lallai ya fi ka nauyi. Haka kuma aka ce mai kilogram kaza, duk wani kwatancin da aka za ka gane. Sannan aka ce a'a yana da tsawo, kamar misali a ce mita 1.9, za ka gane lallai ya fi ka tsawo ko kuma daidai ko kuma ya kasa, duk dai za ka gane. Me yasa? Mitan da aka faɗa shine a nan, sannan wancan kuma kilogram da aka faɗa a nan shine kuma a can ɗin. Don haka ashe idan kana tattare da gwal naka a nan, sai ka je aka ce maka ai a China yanzu gwal kilo ɗaya ana sai da shi dala kaza. Kai kuma farashin da ka sani a nan bai kai wancan ba. Kaga za ka yi ɗaukan abunka ka kai can kuma za ka samu a yadda kake so ɗin. Ma'ana za ka shirya lissafin ka, ko kuma in ce za ka shirya tsammaninka, kuma za ka je ka samu abun a haka ne. Dalili da za ka ɗauki kilogram 1 daga nan, za a gwada shi a nan ne kawai, ba sai ka je da ma'aunin ba, sai ka je can su gwada kuma za a samu kilogram ɗayan ne. Kaga an samu kasuwanci wanda yake an samu sauƙi. Amma misali a ce ana magana ne sai aka ce ai ƙwaryar gwal ɗaya dala kaza ne. Kai kuma baka da garanti a bisa wani ƙwarya ake magana a kai. Kaga kenan an samu rashin isasshen saƙo, ko kuma in ce rashin isasshen sadarwa ko kuma fahimtar juna tsakaninku. Don haka kaga za ka na ba za ka ma je ba, domin kawai kana ganin ƙwaryan da ake magana a can ya fi na nan. To idan aka ce System International Unit, a taƙaice shine ƙungiya ce ko kuma in ce haɗaka ne na duniya akan wasu unit. Waɗannan unit ɗin duk inda ka je a duniya za ka same su. Ɗaya daga cikinsu shine kamar wanda muka ce, ko kuma in ce wasu daga cikinsu su ne kamar kilogram, seconds, meter. Sannan akwai unit da yawa waɗanda ake amfani da su wurin wannan gwaje-gwaje. Ba wai iya su kaɗai ya tsaya ba. Kamar misali, kamar a unit na volume akwai centimeter cube, akwai meter cube, akwai kuma irin a ce liter da sauran wasu abu, akwai barrel. Duka wannan suna ɗaya daga cikin unit ɗin da ake gwada adadin volume. Za mu zo mu yi bayanin wannan a darasi na gaba. Ma'ana za mu yi bayani akan me ake nufi da volume ko kuma ya ake auna volume. Sannan wasu ababen da suka zama suna ƙarƙashin System International Unit akwai irin su power wanda ake awon shi a misali watt, ko kuma ka ji kilowatt, ko kuma ka ji horsepower. Duka waɗannan suna ɗaya daga cikin unit. So duk wani unit ɗin da ka sani wanda za ka je ko ina ka samu yana amfani, yawanci sun samu sa hannun waɗannan a ƙasashen duniya, ko kuma in ce mutanen duniya wanda suka zama su waɗannan unit ɗin ake kiransu da System International Unit, ko kuma in ce SI unit. Da fatan mun fahimta. Sannan abin da za mu koya a gaba a wannan darasin shine derived unit da kuma quantity, ko kuma in ce derived quantity da kuma unit. Idan aka ce derived, ana nufin abun da aka samo shi ko kuma aka zaƙulo shi daga wani wuri daban. Misali, Idan muka yi misali da gwada length da kuma mass, muna buƙatar mu ɗauko abun gwada length ɗin nan ne, ma'ana tape ko ruler da sauran wasu ababen da suke iya gwada length. Sannan kuma gurin gwada kilogram muna buƙatar mu ɗauko skeli ko kuma abun gwada nauyi. To, in mun duba waɗannan, da muka tashi gwada su, kawai mun gwada su kai tsaye ne ba tare da mun samu wani ciwon kai ba. Kawai sai mu rubuta a mun gwada kilogram 10, shikenan sai mu rubuta a kilogram 20, sai mu rubuta ko kuma mita 10, kawai sai mu rubuta a matsayin 10 mita da sauransu. To amma idan ka zo ɓangaren derived, su kuma ba za ka iya gwajin su haka da wuri ba, ba za ka gwada su kai tsaye ba. Misali, su kafin ma ka gwada su suna buƙatan wasu ababe wanda ya fi ɗaya. Misali, idan kana so ka gwada velocity, velocity ana nufin sauri. Domin ka gwada saurin mutum, misali ka aiki yaro ne je kasuwa ya sayo maka wani abu. Domin ka gane ya yi sauri ko bai sauri ba, kana buƙatan ka san abu biyu masu muhimmanci. Na farko shine ka san nisan inda ka tura shi, kaga muna magana akan length. Sannan kuma na biyu shine kana buƙatan ka san lokacin da ya dawo. Misali, kasuwa kilomita 2 ne, da ka aike shi a zuwan farko sai ya je ya dawo a cikin minti 10. Sai ka ƙara aikan shi washe gari, ko kuma in ce aika na biyu, sai ya je ya dawo a cikin minti 20. Daga nan za ka gane zuwan shi na farko, ko kuma in ce zuwan shi na jiya, ya fi sauri. Zuwan shi na bayan shine bai yi sauri ba. Sai ka aike shi na uku, sai ya dawo a kwata-kwata cikin minti 5. A nan za ka gane cewa zuwan shi na ƙarshe ya fi kowanne daga cikinsu nan sauri. Me yasa? Ka san wurin da ya je, sannan kuma ka ga lokacin da ya dawo. Ka gwada abu biyu. Sannan in ban manta ba, shi wannan nisa yana fundamental quantity ne. Sannan lokaci, ko kuma in ce time, shi ma fundamental quantity ne. Ashe kenan domin in gano sauri dole ina buƙatar in ɗauko fundamental quantities guda biyu. Na farko shine nisa, sannan na biyu shine lokaci. Ko kuma in ce na farko shine length, na biyu shine time. Don haka ashe kenan duba za mu ga velocity kwata-kwata ya dogara ne akan wannan abu guda biyu. Ma'ana duk wani ɗayan da aka rasa daga cikin biyun nan ba za ka iya gane saurin ba. Misali shine mutum ne ka kira shi, sai ya ce maka ai baya gari amma yana kan hanya, zai dawo insha Allahu. Daga lokacin da ya gaya maka ya ce yana kan hanya, da ka duba agogo sai dawowan shi, sai ka duba sai ka gane cewa ya yi awa 1 a hanya. To da yake baka san inda yake ba, ka san iya awannin da ya yi, baka saka ce ya yi sauri ko bai sauri ba. Misali, idan sai dama a ce kuna Kano ne, sai ce ai daga Lagos yake, sai ya zo cikin awa 1, za ka gane ya yi sauri. Sai ka zo ka tambaye shi, ai ya ce a haba, ni ina anguwa ne ai, ko kuma misali wani anguwa kusa kusa. Za ka gane cewa anguwa bai kamata ya ɗauke shi awa 1 ba. Ashe kenan kafin mu gane saurin, ko kuma kafin mu gane sauri, dole sai mun haɗa nisa da kuma lokaci. Ɗaya daga cikinsu muka rasa, ba za mu iya gane saurin abu ba. To wannan shi velocity da ya dogara akan waɗannan biyun nan, ko kuma in ce wanda ya dogara akan nisa da kuma lokacin nan, shi ana gaya mishi derived quantity. Shi yasa a definitions ɗin ake cewa derived quantity are those physical quantities that depend on other quantities. Ma'ana su ne waɗannan quantities ɗin da suka dogara gaba ɗaya akan wasu quantities ɗin, ko kuma in ce yawancin derived quantities sun dogara ne daga fundamental quantities. Wannan derived quantity kenan. So mu zo ɓangaren unit nasu. Derived unit su kuma wannan unit na ababe biyu da aka haɗa a matsayin suka yi aikin samo wannan derived quantities ɗin, su ne za a haɗa a matsayin unit na wannan derived quantity da aka samo. Misali, idan ka yi amfani da length da kuma time a wurin samo velocity, za ka yi amfani da unit na length ne da kuma time gurin samo unit na wannan velocity ɗin. A nan za mu buƙaci formula. Formula shine na neman menene velocity, yadda za ka shine distance over time. Ma'ana domin ka gane saurin mutum, za ka ɗauki nisan da ya je a raba wa lokacin da ya ɗauka. Misali, idan na ɗauki abu biyu, na farko a ce ya tafiyan mita 10 a cikin minti 5, na biyu kuma ya tafiyan mita 10 ne amma a cikin minti 2. To domin in gane saurin waɗannan ababe biyu, sai in ɗauki nisan da suka je divide by lokacin da suka ci. Na farko ya ci minti 5, sai mu ce 10 divide by 5, za mu zo mu samu 2. Shi kuma wancan za mu ce ya yi tafiyan mita 10 ne shi kuma amma a cikin seconds 2, sai mu ga 10 divide by 2, za mu samu 5. Ashe kenan wannan na biyu ya fi sauri. Wannan shine da za mu gano saurin. To idan za mu nemi unit na wannan velocity ɗin, kamar yadda muka ce formula, ko kuma yadda za ka samu Velocity kanshi za ka ce distance ne over time. To haka shi ma unit na distance ne zai yi divide by unit na wannan time a matsayin unit na wannan velocity ɗin. Tunda shi velocity kanshi distance ne divide by time. Unit nashi kuma zai zama unit na distance ne divide by unit na time. Magana ya ƙare. Shi yasa ake cewa meter per second. Wannan shine kaɗan akan derived quantity kenan. Misalan wasu derived quantity da kuma unit nasu shine kamar misali ka zo ka samu momentum. Momentum, yadda za ka yi calculating momentum shine mass times velocity. Mass yana matsayin shi na kilogram times velocity. Velocity kuma yana matsayinsa ne na meter per second. Sai ka ɗauka unit na mass. Ma'ana tunda muka nemo a wannan momentum ta multiplying mass da kuma velocity a matsayin wannan momentum ɗin, to unit na wannan kuma zai zama unit na mass ne shi ma multiply by unit na velocity. Unit na mass, kamar da muka yi a fundamental quantity, muka ce unit na fundamental quantity mass shine kilogram. Don haka anan sai mu ci kilogram ne times unit na velocity wanda muka yi baya bayan nan shine meter per second. Sai mu ce kilogram times meter per second. Ƙarshe za mu zo mu samu kilogram meter per second. Haka kuma idan mun duba da ke wurin momentum ɗin nan, wurin samo shi, shi ba a yi division ba, an yi multiplication ne tsakanin mass da kuma velocity. Don haka su derived quantity ba wai kullum ne dole zai tsaya a iya multiplication ne ba, a'a, dama su definitions nasu shine derived quantity are quantities obtained from multiplying or dividing fundamental quantities. Zai zama su ana samo su ne daga multiplying ko kuma dividing, kamar yadda muka gani a nan, nan multiplication ne aka yi har aka samu wannan momentum. Misalan irin waɗannan su ne irin area. Area an samo shi ne daga length times breadth, ma'ana faɗi da kuma tsawo, ko kuma ce tsawo da kuma faɗi. Dukansu idan za ka gwada tsawo da kuma faɗi, duka za ka amfani da mita ne. Don haka sai mu ga unit na wannan area, tun da shi derived ne, an samo shi ne daga multiplying length a matsayin tsawo, sannan kuma da breadth shi ma matsayin tsawo, ma'ana length da length ne suka haɗu zai zama mita da mita kenan a matsayin unit na waɗannan length da length ɗin da suka haɗu suka zama area. Sannan abu na gaba shine volume. Volume shi kuma ana samun shi ne ta hanyar multiplying area da kuma height, ma'ana za ka multiplying length da kuma breadth da kuma height. Duka waɗannan ababe uku ana gwada su ne da mita, don haka unit nashi shi ma zai zama unit na waɗannan ababe uku ne, shine mita times mita times mita, ma'ana mitoci guda uku, wanda zai zama meter cube ko kuma in ce cubic meter. Wannan yana ɗaya daga cikin kaɗan daga cikin misalin derived quantity. Sannan kuma misali na gaba shine velocity. Velocity ana samun shi ta hanya biyu. In muka ce velocity, muna nufin sauri, sai dai sauri har yanzu muna ƙara ƙari mu ce speed. Idan aka ce speed, ana nufin distance over time, idan kuma aka ce velocity, ana nufin displacement over time. Duka dai suna nufin velocity ne, ko kuma ce duka dai suna nufin sauri ne, amma suna da ɗan bambanci kaɗan. Za mu zo mu warware wannan bambanci a darussa na gaba. Sannan misali na gaba, ko kuma misalai irin waɗannan, su ne acceleration, ko kuma ce acceleration shi kuma an same shi ne daga v minus u over t, wanda unit na v shine meter per second over t, wanda yake second zai zama meter per second over second zai zama meter per second square. Za mu zo mu yi bayanin wannan, ko kuma za mu zo mu yi bayanin yadda ake warware wannan a darussa na gaba. Haka in mun zo misali na gaba shine force. Shi ma da aka zo yadda aka samo shi wannan force, an samo shi ne ta hanyar multiplying mass da kuma acceleration. Don haka a ƙarshe za mu zo mu samu unit nashi shi kuma a matsayin unit na mass ne da kuma unit na acceleration. Kamar yadda muka yi a bayan nan, unit na acceleration shine meter per second square. Don haka za mu ga muna da mass a matsayin kilogram times acceleration a matsayin meter per second square, sai zama kilogram times meter per second square. A ƙarshe za ka yi haɗa waɗannan gaba ɗaya ka kira su da newton. Misali na gaba a derived quantity shine frequency. Domin ka samu frequency, abinda za ka yi shine za ka ce 1 over time. 1 over time shine frequency. Unit na wannan frequency shi zai zama per second, ko kuma in ce 1 over s unit na, ko kuma in ce 1 over second, ko kuma ka ce hertz. Abu na gaba shine pressure. Shi kuma ana samun shi ne ta hanyar force divided by area, sannan za mu sa unit na force da kuma unit na area. Kamar yadda muka a bayan nan muka ce unit na force shine kilogram times meter per second square. Idan muka hada gaba ɗaya za su zama newton, sai ya zama Newtons a matsayin waɗannan kilogram multiply by meter per second square, sai ya zama newtons kenan divide by unit na area kuma, kamar yadda muka yi a nan, shine square meter, sai ya zama force over square meter. Idan aka haɗa su gaba ɗaya ana iya kiransu da pascal. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin abin da za mu kawo muku a wannan darasi. Domin ka iya waɗannan, ka maimaita sosai, domin suna ɗaya daga cikin ababe masu muhimmanci a cikin wannan physics. Idan kana karatu dole sai kana yi kana riƙe na baya, domin na bayan za a yi amfani da su gurin fahimtar da kai waɗanda ake ciki. Don haka ashe idan ka manta waɗannan, za ka manta abu da yawa, ko kuma in ce za ka yi missing abu da yawa. Don haka wannan dole ne ko kuma ya kamata sosai da sosai mu sa ƙarfi ko kuma mu sa hankalinmu mu koye su da kyau. Waɗannan suna ɗaya daga cikin tushe. Abun da ke hana mu karatu shine muna rasa irin waɗannan ababen ne daga ƙasa. Samun irin waɗannan foundations, za mu ce su ne suke ɗaya daga cikin sai ka ga mutum an yi wani abu kaɗan zai gane. Ina mana misali shine abubuwan da baka san su ba kwata-kwata ba za ka iya a gane su cikin sauƙi ba. Shi ƙwaƙwalwar mutum yana amfani da abun da ya faru da shi baya-bayan nan gurin gane abu na gaba. Don haka ashe iya wannan ne zai taimake mu a darussa na gaba. Kamar yadda muka saba, idan kana tsokaci ko tambaya, kai shi a comment ƙarƙashin wannan darasi. Da wannan ne ka ƙarshen wannan darasi, sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode.